الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير. فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب لما أنزلت إلي من خير فقير. فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين. قالت إحداهما يا أبت استأجر إن خير من استأجرت القوي الأمين. قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني ثماني حجج، فإن أتممت عشرا فمن عندك، وما أريد أن أشق عليك، ستجدني إن شاء الله من الصابرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، من يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم أيها الأخوة ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya yi mana wannan arziki na haɗuwa a cikin wannan ɗaki da na bayan ƙasa, shine masallaci, ba don komai ba sai don mu saurari littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. A ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka, Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Allah ya saka malamai da alkhairi, tun daga malami na farko Malam Adam Abdulkadir, da kuma malami na biyu Malam Adam Malam Abdulkadir Mika'ilu, da malami na uku Malam Abbas dan agaji. Yau da bai sawa kayan ba, amma dai mana agaji ko ya yi mana agaji sosai. Allah ya saka da alkhairi. To shi ma ya sa albarka game da wannan zama namu mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, abubuwan da waɗannan malamai suka wa'azantar da mu, Allah ya ba mu ikon riƙewa kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Musamman kun ji kusan karatun gaba ɗaya tattara gaba ɗaya zuwa ga tauhidi. Da ya jawo haka? Saboda al'amura sun fara lalacewa. Mutane za ga abin nan suna zuwa gurin bokaye, Mutane za ka ji suna faɗin maganganu ga sunan dai marasa kyau. Na haka dole ne a dawo a ƙara jaddada kira akan tauhidi ɗin nan, domin mutane su san cewa ba fa addinin Musulunci ba yayi ba ne ba. Addinin Musulunci ba yayi ba ne. So ake in mutum ya ɗauka ya zamanto har lokacin da zai kwanta a kabarin shi. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa fa amma man baga wa asara al-hayata dunya fa innal jahima hiya madha?
وأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala ya ce amma wanda ya ɗagawa ya yi girman kai, aka yi mashi wa'azi da Ƙur'ani, aka haɗa da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, amma duk da haka bai dawo ya gyara ba, wa asarar hayata duniya, ya zaɓi rayuwar duniya, shi dai ina za shi ya samu kuɗi, ina ka fito naira, ina za ka naira. Da za a aiko wani annabi yanzu, to kila mu'jiza da za a bashi ta kuɗi ce za a bashi, saboda yadda mutane suka ɗimoce wajen maganan kuɗi. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce duk wanda ya zama haka, fa innal jahima hiya al-ma'a, to wutar jahannama ita ce makoman shi. Allah ka tsare mu. Amma aka san haka fa, wa amma man khafa
وأما من خاف
maqama rabbi.
وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa amma man khafa maqama rabbihi, wanda ya ji tsoron tsayuwa gaban ubangijin shi, wa nahan nafsa anil hawa, ya hana ransa abin da ran take so, wanda Allah wanda yake saban Allah ne, fa innal jannata hiya al-ma'wa. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce irin wannan hali dan da ya Allah ya samu Allah mata da mu. Saboda haka kuma lallai mu ƙoƙari mu gyara kurakuran. Wallahi inda duniya a cikin da ka shiga kamar ba. Mu ƙoƙari mu gyara. Kowane kwana ɗaya tal awa 24, abin da muke asara na numfashi, numfashi 24,000. A kowane minti ɗaya mutum numfashi 1000 ne yake fita daga cikin shi, kuma ya tafi kenan, ba zai dawo ba. Mutum ya yi aiki a lokacin ko bai aiki ba, ya tafi dai ya wuce. Saboda haka yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu gyara kurakuranmu. Allah subhanahu wataala muke roƙo da ya mana jagora, ya shiryar da mu, ya shirya mana da zuri'a mu bisa hanyar sa madaidaiciya. Zan takaita saboda kasancewan lokaci ya tafi. Da fata yan uwa na wannan anguwa da suka tsaya suka saurare malamanmu, to Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Allah kuma ya azurta mu yin aiki da abin da ya aka karanta mana, da kuma ba mu ikon tuba. Manzo sallallahu alaihi wasallam shi kansa ya ce yana istighfari 100 a wata rana, yakan yi 70, yakan yi 100 a wata rana. To idan manzon Allah yana yin istighfari 100, to ina ga mu kuma? Saboda haka a istighfari, Allah ya gafarta mana. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Takbir. Takbir.